In har aka samu mutum ya ba wa hukumar zaɓe takarda wacce take ta bogi, to lallai wannan kundin tsarin mulki na Najeriya, dokokin zaɓe na Najeriya, bai cancanci ya tsaya takara ba. In kuma har ya tsaya aka ce ya ci zaɓe, to yana ɗaya daga cikin dalilan da mai ƙara zai iya baiwa kotu ya ce bai yadda da sahihancin zaɓensa ba.
Farfesa, kana nufin idan ta tabbata waɗannan takardu sun saba ƙa'ida, wato shugaba Bola Tinubu sauka zai yi kenan ko kuma kotu za ta sauke shi?
Abin da nake nufi shine a doka dai ba da takardar bogi ga hukumar zaɓe a laifi ne babba wanda zai sa mutum ya zama to bai cancanci takara ba, kuma za a iya rusa zaɓensa a kotu. Amma mu a matsayinmu na lauyoyi, abin da muke kalla yanzu, wannan shaida in ma ta tabbata gaskiya ne, to ta yi lattin zuwa, domin an riga an yi shari'ar nan a kotu kuma kotu har ta yi hukunci. Yanzu abin da ya rage ɗaukaka ƙara ne a kotun koli. A kuma shari'a irin ta zaɓe, a matsayinmu na lauyoyi, matsayinmu shine kotun ɗaukaka ƙara ba ta amfani da sabuwar shaida da ta bayyana bayan an gama shari'a ta farko. Kai hasali ma ita kotun farkon kanta akwai iya lokacin da ake da shi a dokance wanda mutum zai iya shigar da ƙararsa kuma ya shigar da shaidun da yake da su. Wannan lokaci kuma shine kwana 21 bayan an ayyana wanda ya ci zaɓe. Idan an ayyana sakamako, duk wanda bai yarda da sakamakon ba ko kuma bai yarda da dacewa ta ɗan takara ba, to yana da kwana 21 ya kai kotu ya kalubalanci wannan ayyana sakamako. In har zai shigar da takardunsa cikin wannan lokacin kwana 21 daga ayyana sakamakon zaɓe, ya zamanto a kwana na 22 ko kuma wasu kwanaki da suka zo bayan wannan 21 ya samu wata shaida da za ta yi masa amfani, inda zai kawo su gaban wannan kotu, to kotu ba za ta yi amfani da wannan shaida ba domin lokaci ya riga ya ƙure.
Farfesa, kana so ka ce dai wannan kamar dai an riga an wuce wurin, ba batun sake waiwayar wannan tunda hujjojinsa ba sa cikin waɗanda ya gabatar a ƙara tun da fari.
Eh, an wuce wurin. Hujjojinsa ya gabatar da hujjoji a gaban kotun farkon, amma hujjojin kotu bata karɓe su ba, ta yi amfani da su, ta ce ba cikakkun hujjoji ba ne da za a yi aiki da su.
To Farfesa, da a ce misali Atiku Abubakar ya gabatar da waɗannan hujjoji a cikin waɗannan kwanaki da ya kamata a ce yayi kuma aka tabbatar, to Bola Tinubu mataimakinsa za a bawa ko kuma rushe zaɓen za a sake sabo, ko kuma wanda ya na biyu za a bawa?
Inda a ce abin ya tabbata cewa takardun nan na bogi ne, kotu ta karɓi haka, ta yadda da haka, to lallai zai shafi zaɓen da aka wa shi Bola Tinubu. Kotu za ta yi hukunci cewa zabensa ba sahihin zaɓe ba ne, shi ba sahihin ɗan takara ba ne, wadda kuma za a rantsar ba zai yiwu ya zamanto shi mataimakinsa ba, domin mataimakinsa ai tikitin su ɗaya da shi Bola Tinubu. Sai dai in a Atiku Abubakar ya nemi cewa idan har aka samu cewa Bola Tinubu bai cancanta ba aka rusa zabensa, to shi ne na biyu a ƙuri'a, a ayyana shi a matsayin wanda ya ci zaɓe. Kotu kuma za ta iya yin haka, za ta iya ayyana Atiku Abubakar a matsayin wanda ya ci zaɓe, ta kuma umarci hukumar zaɓe ta janye takarda da ta ba wa Bola Tinubu ta baiwa Atiku Abubakar.
Farfesa Mamman Lawan Yusufari kenan, masanin shari'a a Najeriya.